Kuma bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau.
Abun ne ya shige mun duhu, mazan ne ko matan, yaudara buhu buhu. Gashi kowa na ɗaya cikin su na ihu. A gani na laifin farko na mazan ne. Kuna zazzara ido, ai gaskiya ne. In kuna neman hujja, ku zo ku yi zaune. Kaga kai ka same ta, kace kana son ta, ta karɓi soyayya ta sa a zuciyanta. Magana ɗaya biyu kai ne za ta furta, sunanka ya kewaye duka halinta. Ta yadda ta gamsu kai ne za ka aure ta, ta amince kai za ka zama ban yayanta. Yaya kuma za ka yaudare ta? Ya za ka auri wata ka tafi ka barta? Ka tina sanda ta kai ka guyi yayanta. Ina magana alkawarin da kai mata? Ka bata lokaci, ka bata budurcinta, ka cire san kowa ka saka na karanta. Mai son ka da gaske jejin nan zaka cuta? Ba tsoron Allah ba tunani kada ta rasa ranta. Allah sarki, wallahi na ji tausayinta. Yan mata kenan a don gari. Mace ɗaya a ce tana da samari 100, kowa ta gan shi so ta ji har da wani fari. Zakariya, ke kike cewa wanki gara, gashi nan wanda ke son auren ki ya hakura. Duk mai sarki da gaske ba ta shi kike ba. Kike kace ba kya jin shawarar su baba. Ki fara don yanzu ba kuka kike ba. Allah ya kara, ba lashi moni kike ba. To tunda kowa ya gane laifinsa, sai ya gyara don kar ya cuci dan uwansa. In ba auren juna za mu yi ba, soyayyar a fasa.
A kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.